Idan an mutu a ce akwai hisabi, akwai wani bincike, wa ya je ya gani, wa ya ce za a yi bincike, yaushe za a maka bincike, a ina za a tashe ka, kaza kaza. Duk kafirai masu musu ƙaryatawa suke yi. Hatta yau daga cikin musulmai ma akwai masu ƙaryatawa. Menene ƙaryatawa? Shine mutum ya rinka aikata abin da ya ga dama na fitsara iri-iri, na rashin kunya iri-iri. Yanzu yau ta kai ta kawo mutum musulmi za ga ya shiga cikin kafafen watsa labarai ya faɗi abin da yake so na fitsara iri-iri, ya faɗi maganganun da ya ga dama. Ba haka ba ne? Wata ma za ga mace ce kuma irin musulma ce, wai tana TikTok. Menene kuma TikTok? Kafar watsa labarai ne wanda ya kamata a sa Ƙur'ani, hadisai, tafsirai, wa'azi, faɗakarwa. Amma yau sai yarinya budurwa ta tsaya a gaban kwalban wayarta ta dinga ɗaukan kanta da kanta, tana rawa, tana juyi, tana nuna surar jikin da Allah ya mata. Idan Allah ya so sai ya mai da ke takunanniya yanzu yanzun nan. Wallahi tallahi, abin da kike ganin kike gadara da shi sai a mai da ke takunanniya. Wata ma saboda tsabar rashin kunya ta samu gangara, har wani malami an masa fatawa daga cikin manya-manyan malaman ƙasa gabaki ɗaya, har ta zo tana gaya masa wasu maganganun da ba su dace ba, saboda ai barin su ake yi. Ke har kin isa ki magana, malami yana magana, malamin addinin musulunci wanda zai ce Allah ya ce, annabi ya ce, Imamu Malik ya ce, Imamu Shafi'i ya faɗa, Ahmad ibn Hanbali ya ce, Imamu Abu Hanifa ya ce, da sauran malaman mazhabobi gabaki ɗaya. Ke har ki fito ki magana ki ce inda kaza inda kaza. A duk duniya ba malamin da zai walakanta wani ɗan adam, ballantana ya walakanta mace. Macen nan Allah da kansa ya girmama mace, tunda ya saukar da sura musamman da sunan mace, yace suratul nisa'i. Amma duk Qur'ani babu suratul rijali, ko akwai? Babu shi. Amma duk wannan girmama ku da Allah yayi, ya ku iyayenmu mata, akwai wani mahaluki ɗaya da ya isa ya walakanta ya mace a rayuwarsa? Duk inda mutum ya kai da daraja da kima, in malami ne, in mai mulki ne, in shugaba ne, in ma gwamna ne, in ma sanata ne, in ma ref ne, in ma ciyaman ne, in ma kansila ne, in ma sarki ne, in ma mai anguwa ne, in ma lawani ne, in ma jakada ne, in ma masinja ne, in ma mai shara ne, in ma menene, in ma da menene da menene da menene da menene da menene, duk dai mamarsa wace ce? Mace ce. Ashe mata suna da daraja kenan. To amma a cikin mata duk wacce ta walakanta kanta, ita ma mai daraja ce? Duk wanda ya walakanta kansa har abada ba zai taɓa samun daraja ba. Ina fata ana fahimta. Idan mutum ya riƙe ƙimarsa, ita mace gabaki ɗaya al'aura ce. Mace gabaki ɗaya, wal mar'atu kulluha auratun, mace dukkanta al'aura ce, ma adal wajhi wal kaffain, banda fuska da tafukan hannu. Su ma sai inda lalura. Shi ma idan kina da kyau, malamai suka ce ki sa menene? Niqabi. Allah da kansa sai da ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Ahzab, yana cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adana an yu'rafna fala yu'dhayn wa kana Allahu ghafurar rahima. Ina fata ana fahimta. Umarni aka yi tun daga babban gida, shine gidan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma tan duniya, ku rufe jikinku gabaki ɗaya da jilbab. Idan kina da kyau ki sa niqab, kar wani ma ya gane wace ce take wucewa, saboda kyanki ya kai kyau, Allah ne ya baki. To sai ki kiyaye wannan mutuncin na kyan da Allah ya baki, da kimar da Allah ya baki, da dirin da Allah ya baki. Amma yau rashin kunya ya kai inda ya kai. Dama Jibrilu ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace zan sauko sau 10, a na 10 a cikin goman akwai zan ɗauke kunya a cikin idandunan mutane. Yanzu yau an ɗauke kunya a cikin idandunan mutane gabaki ɗaya. Ko akwai kunya? Yau a fili za ga ana zina, a fili za ga ana abin da ake so. Mai imani shine zai ce da kun dan matsa gefe mana. Wannan hadisin shekara nawa malam yana kantar da mu wannan hadisin? Mai imani shine zai ce da kun dan matsa gefe mana. Wannan shine mai imani kenan a wannan zamani. Kowa shi ma halin sa haka yake, halin mutane haka yake. To har mace yau za ta fito, an san kunya a wajen waye? A wajen namiji ko a wajen mace? Kunya a wajen waye yake? A wajen mata. Amma yau mace ce za ta fito ta gaya wa duniya ita ga matsayinta, ba ta kunyar wanda ya ganta ce wannan kyakkyawa ce, musiba zai iya samunta. Wani ya ce wannan mummuna ce, musiba zai iya samunta. Wani ya ce wannan mara kunya ce, musiba zai iya samunta. Wani ya ce wannan Allah wadaranta, musiba zai iya samunta. Wani ya ce wannan ta iya iya yi, musiba zai iya samunta. Wani ya ce wannan ta cika feleke. Biki san bakin da idan mutanen da za su kalle ki ba. Ko me ya sani? Bai sani ba.
To da haka lalle muna jan hankalin iyayenmu mata da 'yan mata da zawarawa, ballantana ma matan aure, lalle ne ku kiyaye mutuncin kanku. Ku zauna a cikin ɗakunan ku kamar yadda Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku zauna a cikin ɗakunan mazajenku, a cikin gidaddajinku, kada ku rinka fita irin fitar mutanen jahiliyyar farko. To biki fita ba amma duniya ta ganki, ai gara ki fito a anguwa a rinka ganin ki, gara ki fito a anguwar ku a rinka ganin ki akan duniya ta rinka kallon ki gabaki ɗaya. Ba haka ba ne? Sannan kuma ba ma hoton ki haka ba, kuma kina rawa, kina jujjuya jikinki, duk sassan jikinki a gani, a ga kirjinki, a ga bayanki, a ga menene, a ga menene. Shine masu magana suka ce mai ke kaza ce, ke kaza ce, ke kaza ce. Kuma duk haka ne, duk haka ne. In Allah ya suranta mutum da mutum, sunanka mutum, ba za ka iya canja wa kanka suna daga mutum ka koma wani abu daban ba. Ba za ka iya. In duk mutumin da ya kai mutum shine gan shi a tsaye yana ibada, wannan shine mutumin ƙwarai kenan. Amma in kaga irinsa da siffa, irinsa da ruhi, amma baya ibada, wannan mutum ka gani? Ba mutum ka gani ba. Ko yana saban Allah, mutum ka gani? Ba mutum ka gani ba. Me kake gani? Matacce kake gani. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Ba haka ba ne? Jahilai wanda bai san addini ba, tun kafin ya mutu ma ya riga ya mutu. Matacce ne kawai yake tafiya kan hanya, ya riƙe waya, ya riƙe salula, ya riƙe iPod, ya riƙe menene, ya sa menene, ya riƙe sha Bluetooth menene, ya sa menene mai, matacce kake gani kawai. In marka bara huɗu kawai, fakabbir alaihi arba'an li wafatihi, masa kabbara huɗu kawai, ya riga ya daɗe a barzahu, ba shi da labari. To ballantana mace mai yin irin wannan, menene matsayin ta cikin addinin musulunci? Gabaki da ita ba babinta, an goge ta ma a cikin addinin musulunci. Jahila ce, jahila ce, jahila ce, bar san me take ba, ta zama abin tausayi, mutacciya. To yau wannan shine zamanin da muke ciki a yanzu. Sai ga kowa sai ya a gaban sikirim, sai ya faɗi abin da yake so. Mai imani ya yi nasiha, mara imani ya faɗi abin da ya ga dama, mara kunya ta yi rawa ta nuna surar jikinta, wata ma kana kallon yanayin jikinta gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ka kare mu. Yin wannan zai iya haifar da musiba a ƙasa wallahi in ba a tuba ba. Kuma dole malamai su fito su tsawatar akan wannan fasadi da ake yi a cikin wannan ƙasa. Dole a tsawatar. Yana cikin marra aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, inji manzon Allah, fa in lam yastati fa bilisanihi, wa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzon Allah ce duk wanda ya ga mummunan aiki ya gusar da shi da hannunsa, inji manzon Allah. Ka gusar da shi da hannunka. Shi yasa ake so idan kana da ƴaƴa ka duba su wane ne abokanan ƴaƴanka, matan da mazan, su waye ƙawayen ƴan matan, su waye abokanan mazan. In abokantakan bai maka ba, ka ce kan na ƙara ganin ka da wane, ba na so, bai mun ba, kawai magana ta ƙare. Dole ne? Babu dole a ciki, saboda shi ba mutumin kirki ba ne. Haƙƙi ne akan uba da uwa su kula da ƴaƴansu. Amma yau wani uban sai ya sati bai shiga ɗakin ɗansa ba, bai leƙa ɗakin ɗansa ya leƙa mai ɗansa yake ciki ba. Ka je ka zauna a ɗakin ɗanka, ka je ka zauna ka binciki ‘ya'yanka, ka yi hira tare da su, daga mazan har matan. Haka yake. Kuma sauran kuma sai ka baro Allah a yi ta addu'a, Allah ya shirye mu, ya shirya mana zuriya. Amma baka yi haka ba kawai shikenan, yarinya tana hira da wani ƙato yana can ina mata ƙarya, ce wallahi in ban ganki ba wallahi abinci ma wallahi kamar ne wallahi. Ita kuma ta ɗauka da gaske ne. Allah yake iyayen mu akwai imani, ta ɗauka da gaske ne. Kawai sai ta shike ta kaɗai a gida tana fushi, me ya faru ne? Wannan lafiya ashe wani ne ya hure mata kunne da ƙarya, ta kasa cin abinci, ta ɗauka da gaske, ashe ƙarya ne. Yana shan kwana zai je kawai a sa masa indomi da kwai mala ya ci ya yi tafi, ita kuma ya bata da yunwa. Dan Allah ba haka ba ne? Wallahi abin da ke faruwa kenan. Ya buga waya ya ce wallahi ai mun ganki ba, sweetie, ban ganki ba wallahi tallahi. Duk ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne. Tsabar fitsara ce. So kuma da fitsara ta kai fitsara, yanzu akwai namijin da zai fito tsirara ya tsaya a gaban kwalban talabijin ya ɗauki kansa? Akwai shi? Ina hankalin ku yake iyayenmu? Ubangiji Allah ka sa muna ganewa. To ran tashin alƙiyama, musun tashin alƙiyama ne ya kawo wannan. In ba musun tashin alƙiyama ba za su yi irin wannan fasadi ba, ba za su yi ba. Haka masu shirka, in ba musun tashin alƙiyama mutum ba zai shirka ba. In ba musun tashin alƙiyama mutum ba zai haɗa wani da manzon Allah ba. In ba musun tashin alƙiyama mutum ba zai fifita wani akan darajar manzon Allah ba.
In ba musun tashin alƙiyama, mutum ba zai zagi sahabban manzon Allah ba. In ba musun tashin alƙiyama, mutum ba zai zagi manya-manyan shugabannin mazhaban nan ba. Duk mu rinka kula da irin waɗannan abubuwan. Sannan mu kuma mu da kanmu, in ba musun tashin alƙiyama, ba za mu ƙaryata Alƙur'ani ba. Menene ƙaryata Alƙur'ani? Muna sabo, muna aikata abun mummuna mara kyau. Allah ya kantar da mu a wajen tafsiri, mun ji ba kyau, sai muka ƙi dainawa. Ai mun ƙaryata tashin alƙiyama ne, saboda mun ƙaryata Alƙur'ani. Da mun gaskata Alƙur'ani, za mu gaskata tashin alƙiyama, kuma za mu daina saɓon Allah da muke yi. Allah ka sa dai muna ganewa.